A kullum babu inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam a cikin littafin Bible, inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ma'ana ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah. Ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka a littafin Bible ba. Ma'ana inda shi da kansa ya faɗa haka, ba wai wani ya gaya masa ba, shi da kansa nake nufi. Annabi Isa bai taɓa cewa haka. Duk mutumin da Kiristan da ya nuna min ayar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi da bakinsa a iya maganganunsa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, aya guda ɗaya a cikin littafin Bible inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah subhanahu wataala, shi za a bauta ma, na shirya zan koma Kirista. Domin ƙarya ne, babu Annabi Isa alaihi salatu wassalam da bakinsa, Jesus Christ of him, bai taɓa cewa shi Allah ba. Har kullum Annabi Isa alaihi salatu wasalam bishara yake nuna cewa ke a bauta ma Allah subhanahu wataala, a bauta ma Allah. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Yanzu ka duba, ya zo a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. Bible yake cewa, "Ya ku bani Isra'ila, ku saru wannan Jesus mutumin Naziri, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, wanda Allah lamunce masa." Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam a nan gurin gashi nan an ce ma'ana mutum ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam mutum ne, ba Allah ba ne. Allah shi kaɗai ne, shi kuma wanda ba mutum ba ne. Allah ba mutum ba ne. Shi kuma ga abin da Bible ya faɗa. Book of Acts chapter 2 verse number 22, Bible yake cewa, "Ya ku bani Isra'ila, ku saru wannan Jesus mutumin Naziri, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi, wanda Allah ya lamunce masa." Don muka zo zamu ga cewa ai Annabi Isa alaihi salatu wasalam kaga mutum ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. Domin sai mu je mu duba kuma za ga Kiristoci a wannan zamanin, mutane ga suna da dama Kiristoci za ga suna cewa, ma'ana fastoci suna cewa Annabi Isa Allah ne. A ina kuka gani a Bible? Mu dai mun duba daga cikin Bible da Alkur'ani da littafin Bible gaba ɗaya, duk Bible yana nuna cewar Annabi Isa Yesu alaihi salatu wasalam yana banin cewar shi ma'ana dan sako ne na Allah, shi ba Allah ba ne. Amma za ka ga cewa Kiristo fastoci kuna ɓoye mabiyanku, kuna cewa shi ne Allah, a halin kuma shi Annabi Isa shi da kansa babu inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah subhanahu wataala. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka a cikin littafin Bible. Za mu ga cewa ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Jesus Christ of him, ya ce ma'ana ai imani da Allah kuma a imani da shi. Ma'ana ya ce fa imani da Allah, ai imani da shi. Za mu ga cewar ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Amma ƙarya sai ku ce wai Annabi Isa Allah ne. A ina ku ga shi ya zama Allah? Shi a ina ku? Babu inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki alaihi, ma'ana shi ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah. Annabi Isa bai taɓa faɗin haka a cikin littafin Bible. Babu wannan a cikin littafin Bible, ƙarya ne kawai. Sai mu duba a cikin Book of Acts, mu je mu duba a cikin Book of Acts, mu ji yanayin maganganun da aka faɗa game da Annabi Isa. Za mu ga cewar ba shi ba ne. Ya zo a cikin Book of Acts chapter 4 verse number 27. Bible yake cewa, ma'ana a cikin littafin Bible, ma'ana wasu sun haɗa kai, wasu ne da mutanen Isra'ila suka haɗa kai ga Annabi Isa, game da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da mutanen Isra'ila da Gentiles da wasu mutane guda biyu suka ce sun haɗa kai ga bawanka mai girma, ma'ana bawanka mai girma shine Jesus, bawanka mai girma, an haɗa kai gare shi. To za mu ga cewar mutumin ma'ana servant fa, bawa fa, servant, haka Bible ya ce sun haɗa kai ga bawanka mai girma. To za mu ga cewar Annabi Isa bawa ne, bawa ne na Allah subhanahu wataala, amma shi ba Allah ba ne. Amma fastoci za ga cewar sai ga suna cewa wai Annabi Isa Allah ne. A ina ne? Ga Bible abin da ya ce, ya ce mana bawa. Book of Acts chapter 4 verse number 27, ma'ana mutanen, ma'ana wasu mutane guda biyu sun haɗa kansu mana ga bawanka mai girma, shine ma'ana Annabi Isa da kuma mutanen Isra'il. To za mu ga cewar haka shine aka ce muku shine ba ma'ana shine Allah. Gashi nan shi kuma sai mu je mu duba a cikin ma'ana Ezekiel, ya zo a cikin Ezekiel chapter 20 verse number 20. Allah ya bayyana kansa a matsayin ma'ana shine Allah subhanahu wataala, ya bayyana shi. Kuma Annabi Isa bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ka je ka duba cikin Ezekiel Chapter 20 verse number 20, Allah subhanahu wataala ya bayyana kansa a matsayinsa na ilahiyarsa. Za mu ga cewa riga ya bayyana, amma gashi nan ku kuma sai ku zo ku ringa cewa Annabi Isa Allah ne, sai ku ringa cewa Jesus Allah ne. A ina? Sai mu je mu duba kuma, ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a cikin Qur'ani chapter 19 verse number 30. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake cewa qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ma'ana yake cewa shi bawan Allah ne, Allah ya bashi annabta. Ma'ana shi bawan Allah ne, Abdullah ya ce shi bawan Allah ne, qala inni Abdullah atani alkitaba, Allah ya bashi littafi kuma ya bashi annabta, shine wa ja'alani nabiyya. Haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ka gani, Allah ya bashi annabta, sannan ya bashi littafi, kuma sannan shi bawan Allah ne. An ga cewa bawan Allah ne, amma kuma shi ku zo ku ringa cewa Annabi Isa Allah ne. An ce kuna cewa Annabi Isa Allah ne, za ga cewa kuna da kanku. Wallahi akwai abubuwan da za ga cewa a Bible ga sunan, za ga kawai ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wanda ƙarya ne a cikin littafin Bible ga sunan da dama, za ga cewa ƙarya ne. Misali, ba za mu ɗauki, ka zo ka ɗauki cikin, ya zo a cikin wannan, a cikin Genesis chapter 19 verse number 29 to 38, abinda aka ce fa Annabi Luda alaihi salatu wassalam, Bible ya ƙarya, Bible ya ƙarya, ya ce Annabi Luda alaihi salatu wassalam ya mana ya kwanta da 'ya'yan shi guda biyu, ya kwanta da 'ya'yan shi. Wannan ƙarya ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai taɓa zina ba. Afwan, Annabi Lut alaihi salatu wassalam bai taɓa yin zina ba. Wannan ai zina ne. Ka duba fa, annabin Allah fa aka mai ƙazafin zina fa, ƙazafin zina fa. Ka duba, ka ɗau annabin Allah fa wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi. Allah subhanahu wataala yana daga cikin Annabi Lut alaihi salatu wasalam yana daga cikin annabawa 124,000, kuma yana cikin mursalai 313. Amma Bible sai da ya zo masa ƙazafin zina, ƙazafin zina, wanda ya siffanta shi da ya zina, wanda Allah tsare Annabi Lutu alaihi salatu wasalam bai taɓa yin zina ba. Za mu kawo irin abubuwan da Bible ɗin ya kawo game da zinan nan. To wannan abun nan ne a ce Bible, kuna kiran wai Bible mai tsarki, littafi mai najasa ne, akan har annabin Allah zai zo ya ringa masa kasafin zina, kasafin zina, wato kuma zinan ma da 'ya'yan shi na cikin sa, da 'ya'yan shi na cikin sa. Annabi Lut alaihi salatu wasalam bai taɓa aikata wannan abin da kuke gani. Annabi, ga littafin Bible gashi, Annabi Lut alaihi salatu wasalam bai taɓa aikata wannan abin. Allah tsare shi da wannan abin da Bible na sabta masa, Allah tsare shi. Amma Annabi Lut alaihi salatu wasalam bai taɓa aikata wannan abu ba, wallahi bai aikata ba. Wai a lokacin da ya faru, lokacin da mala'iku suka yi destroy ɗin, suka lalata gidan wannan, suka lalata a ma'ana birnin Annabi Lutu, lokacin suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim. Bayan sun zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, sai suka zo wajen Annabi Lutu. Bayan sun mala'ika Jibrilu ma'ana sun hallaka da mutanen garin, sai suka tafi. Bayan sun tafi can, sun je can wannan wani gari, wani guri suka sauka, sai suka shiga wani kogon dutse. Da suka shiga wani kogo, bayan suna cikin wannan kogon, shikenan sai ɗaya daga cikin yasu babbar yana da ya biyu mata. Babbar ya ta ga cewar ma'ana zara za ta yanke saboda ba wani namiji. Shine ta yi take ta ba kannuwa shawara wadda ce wasu je ma'ana su keɓance da mahaifinsu, ma'ana su kwanta da babansu, yadda za su zira'a za ta ci gaba, kar zira'a ta yanke a duniya, saboda kar zira'a ta yanke a duniya. Shikenan babbar sai ta gaya ma karamar, suka yi shawara da su tsakaninsu. Daga nan sai babbar ta tashi, suka samu tsakanin, suka yi shawara, suka samu me yake suna, suka samu wannan abin da ya sa shi maye, shine mu ce giya, wine kenan. Sai ne mu ɗauki abin da ya sa shine giya, suka bashi ya sha. Da ya sha a lokacin bai sani ba, shine babbar ta keɓance da shi. Ka ji ƙarya fa. Allah tsare shi da wannan al'amarin, Allah tsare shi. Sai ta keɓance da shi. Da ta keɓance da shi, shikenan a daren farko sai ta keɓance da shi. Wani daren kuma shi kuma na gaba da ya tashi, sai shi ƙaramar ƙanuwar tashi, ƙaramar ƙanuwar tata, ma'ana ta biyun kenan, sai ta zo ita ma kuma ta bashi ya sha, sannan ita ba ta keɓance da shi. To dukansu guda biyun suka ɗauki ciki, dukansu guda biyu. Daga nan suka ɗauki ciki, suka ɗauki wani zira'a, su ne mutanen suka ɗauki wani ciki, kowanne kuma suka sami suna kowanne. Ita ma babbar ta haihu, ƙaramar ma ta haihu daga wannan abu.
Ka je annabin Allah alaihi salatu wasalam, Allah tsare shi da wannan abu, amma ya Bible ya yi ƙarya, ya nasabta masa zina, ya yi ƙarya. Domin shi fa annabawan Allah ma'asumai ne fa, ma'asumai ne. Mu duba fa ga fa abin da ya baro Annabi Lut alaihi salatu wasalam daga inda ya baro, saboda ma fa zina ne fa, saboda, afwan, saboda luwaɗi ne fa, ana fa saba ma Ubangiji ne fa. A can fa ana saba ma Ubangiji ne yasa Annabi Lut alaihi salatu wasalam ya baro gurin nan, aka lalata birnin da yake, Allah da turon din birnin, ya dawo nan fa inda yake fa. Amma kuma a nan kuma wai suka Bible ya zo nasabta masa zina hada an shi guda biyu. Allah tsare Annabi Lut alaihi salatu wasalam da wannan abu. Annabi Lut alaihi salatu wasalam bai taba yin wannan abu. Ƙarya ne wannan ake, ƙarya ne. Bible ƙarya ne a nan gurin. Annabi Isa, Annabi Lut alaihi salatu wassalam bai taɓa yin zina bai ba. Wannan ƙarya ne wallahi. Maganar dai destroy ɗin birnin da aka lalata birnin gaskiya ne wannan. An lalata birnin, an tarwatsa birnin, an kifar da garin, amma maganar zinan nan ƙarya ne. Annabi Lut alaihi salatu wassalam bai taɓa yin zina. Ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Annabi Isa, mu dawo kan maganar mu na faɗin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah bane. Sai mu duba, mu je mu duba cikin Numbers chapter 23 verse number 19. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, Bible, Allah ya nuna kansa, ma'ana Allah ba mutum bane. Numbers chapter 23 verse number 19, Allah ba mutum bane kuma ba dan mutum bane. Ma'ana Allah ba mutum bane kuma ba dan mutum bane da zai yi magana ya ƙi cikawa. Haka Allah ya ce a Bible. Shi ba, ma'ana Allah ba mutum bane kuma Allah ba ɗan mutum bane. To Annabi Isa shi kuma mutum ne. Annabi Isa mutum ne, ya faɗa da kansa, ya ce shi mutum ne. Amma ku zo ku ringa cewa Annabi Isa Allah ne. A ina kuka gani? Ƙaryar banza kawai. Ku zo ku ce Annabi Isa Allah ne. Musamman ma'azaman sai ka fito kai tsaye hana cewar Annabi Isa Allah ne. A ina ne? Gashi nan dai a Bible ɗinka, ka duba Numbers chapter 23 verse number 19. Allah, Bible yake cewa Allah is not a man, mana Allah ba mutum bane, mana Allah ba mutum bane, kuma not son of man, ko ba dan mutum bane. To gashi nan dai abin da shi Annabi Isa ba mutum bane. Annabi Isa mutum ne, kamar inda ya zo a Bible Annabi Isa mutum ne, ya zo Alqur'ani da littafin Bible Annabi Isa mutum ne. Amma ba ku da hujja, sai ku zo ku ce dai ku ƙarya banza kuke, ba ku da hujja. Magana gaskiya gata, ba gaskiya nake? Ku zo ku duba wannan abin ba gaskiya nake faɗa ba. Ku duba mana ya kuma sai ku ƙara duba cewar a cikin ya mun daren inda ya nuna mana cewar Annabi ya Allah ba mutum bane ko ba dan mutum bane. To za mu je mu kawo kuma inda a Bible din inda aka nuna cewar Annabi Isa, inda aka nuna Annabi Isa mutum wannan ne, mutum ne. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa, "Me yasa kuke neman ku kashe ni?" An ji wannan kuma magana Annabi Isa ne fa. Duk fastocin duniya sun san wannan abin gaskiya ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa, "Me yasa kuke nema ku kashe ni?" Ma'ana mutumin da ya zo muku da gaskiya, ya ji da ya ce ba gaya muku gaskiya da ya ji daga wajen Allah, me yasa kuke so ku kashe ni? Mutumin da ya gaya muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah. Ka ji fa mutumin fa, kaga Annabi Isa mutum ne, amma ku kun zo kun ce Allah ne. Gashi nan kun ce Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane, bawa ne na Allah, kamar yadda muka faɗa ɗazu a baya a Book of Acts chapter 4 verse number 27. Ma'ana Bible yake cewa Annabi Isa ma'ana bawa ne, bawa ne. Ga aya nan mun kawo. Sai mu koma kuma cikin Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani chapter 3 verse number 59. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, "Inna masala Isa indallahi kamasali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun." Misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Adam ne, Allah ya halicce shi da ƙasa, ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam mutum ne. Allah ya halicce shi da ƙasa da ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Amma Annabi Isa ba Allah bane, ba Allah bane. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah. Yana daga cikin manya-manyan dai bayin Allah subhanahu wataala wanda Allah ya zaɓe su kuma ya bashi annabta daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala. To amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane, ba Allah bane. Domin an tambayi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, an ce, Wani umarni ne na farko? Ya zo a cikin book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce umarni na farko, Ubangijinmu Allahnmu ɗaya ne, babu wani Allah sai shi kaɗai. Haka wani malami ya tambaye shi. Annabi Isa yana buɗe baki ya ce ka so Allah da zuciyarka, ka so Allah da gangar jikinka, ka so Allah da ruhinka, ka so Allah da ƙarfinka. Haka aka ce. To amma yanzu gashi nan ko kun zo fastoci kuna ƙarya, kuna ma mabiyan ku ƙarya, kuna cewa wai Annabi Isa Allah ne. Gashi nan ya ce a so Allah da ruhi, a so Allah da gangar jiki, a so Allah da ƙarfi. Haka Annabi Isa ya ce alaihi salatu wassalam. Yana faɗin wannan maganar, sai wannan malamin da ya tambaye shi, masanin Attauran nan, yana buɗe baki ce kai gaskiya, Allah ɗaya ne, babu wani Allah sai shi, babu wani Allah sai shi. Za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya kore waɗannan abubuwan da kuke cewa ku fastoci Annabi Isa Allah ne. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ne ya halicce shi kamar yadda halicci Annabi Adam, ya turo shi nan duniya ga mutanensa iya Bani Isra'ila. Sannan kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam a wannan fa zamanin fa ba fa zamani ba ne na Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wannan ana zamani ne na Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya riga ya faɗa a cikin Ƙur'ani. Idan muka duba, ya zo a Ƙur'ani da littafin Bible. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ke cewa qala Isa bani Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismu Ahmad. Allah yake cewa ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne zuwa gurin ku, musaddiqan lima bayna min at-taurati, wani mai gasgata abin da yake shine a Taura, wa mubashiran bi rasuli, da kuma bishara da manzo da zai zo, ya ati min ba'di ismu Ahmad, ya ati min ba'di ismu Ahmad, shine wanda zai sunan shi Ahmad. Ya faɗi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi nan cikin suratul Saf. Amma ya ku zo ku ce wai Annabi Isa Allah ne. Gashi nan karara ya nuna cewa Annabi zai zo, shi mutum ne. Inni rasulullahi alaikum, haka ya ce. Kaga shi mutum ne, ma'ana manzo ne. To sai mu je mu duba kuma abu take ƙara gasgata wannan abin. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko shi. Ma'ana sai da umarnin wanda ya aiko shi, hukuncin sa hukuncin adalci ne. Za mu ga cewar duk abin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake yana yi da umarnin Allah ne, amma shi ba shi ba ne Allah, ma'ana bawa ne na Allah. Amma ya ku zo ku cewa Annabi Isa Allah ne. Kaga kenan duk ga ayoyin da muke kawo, kun ga waɗannan ayoyin da kuke kara sun ƙaryata ƙaryar da kuke da da'awar da kuke ta na Annabi Isa ila kuna bashi ilahiyya. Kun ga sun ƙaryata wannan a maganganun da ayoyin da muke kawo, sun ƙaryata maganin. Kuna yin abu ne babu hujja, ba ku da hujja da za ku kawo mana wanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi da kansa a cikin littafin Bible ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah sai shi, shine Allah makaɗaici. Annabi Isa bai taɓa faɗin wannan abin ba. Babu wani guri ko da guda ɗaya inda ya faɗi wannan abin shi da kansa. Duk mutumin da Kiristan da ya nuna min a duniya, ya nuna min wannan maganar, in dai bakin Annabi Isa ne, banda wasu mutane su gaya masa, ba na mutane ba, a inda shi da kansa ya faɗa. Akwai abin da ake cewa jan rubutu, shine magana Annabi Isa, inda da kansa da bakinsa ya faɗa. Na shirya ni Abubakar bin Musa zan koma Kirista inda aka nuna min ayan nan. Ƙarya ne. Ga littafin Bible, babu inda Annabi Isa ya faɗi wannan abin a cikin littafin Bible, bai taɓa faɗa ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne kuma annabin Allah ne, annabin Allah ne, annabin Allah ne. Sannan ga yaro a cikin Ishaya chapter 45 verse number 5 to 7, Allah yake cewa shi kadai ne maka, shi ne kadai ne Allah, baya da abokin tarayya. Yake cewa shi albarka, shi ya la'ana. Za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Ga inda Allah yake cewa shi kadai ne baya da abokin tarayya, shi kadai ne baya da abokin tarayya. Ka duba cikin wannan aya cikin Ishaya chapter 45 verse number 5 to 7, Allah yake makansa kirari da wannan abu. Za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Ƙarya kawai kuke cewa Annabi Isa Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa cewa shi Allah ba ne.
Babu koda guda ɗaya, kamar yadda muka kawo a cikin na faɗa a maganganuna, inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki. A maganganunsa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa, kada a bauta ma Allah, shi ne kaɗai Allah makaɗaici. Annabi Isa babu ayat da ya faɗi wannan. In an nuna mu inda kansa ya faɗi wannan magana, na shirya a littafin Bible, na shirya zan koma Kirista daga yau. Annabi Isa bai taɓa faɗa, kullum magana yake a bauta ma Allah. Ya zo a cikin littafin Bible, ya zo a cikin Gospel of John chapter 4 verse number 21 to 23. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya tafi yawon yaɗa da'awa, sai ya haɗu da wata mace. Lokacin da ya haɗu da macen nan, sai yake tambaya ta, yake cewa akwai lokacin da ba za ku zo ba, mana ba za ku bauta ma, mana ba za ku bauta ma, ba za ku yi bauta ko akan dutse ko a Jerusalem. Yake cewa mu mun san abin da, mana ku ba ku san abin da kuke bauta mawa ba, mu mun san abin da muke bauta mawa. To wa yake bauta mawa? Za ga Allah yake bauta mawa. Za ga Allah yake bauta mawa. Annabi Isa Allah yake bauta mawa. Gashi nan da ya ce shi ya san abin da suke yake bauta mawa, su ba san abin da suke bauta mawa. To abin da yake bauta shine Allah madaukakin sarki. Shi ma kanshi bauta Allah yake. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bauta Allah yake, domin ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a cikin Alqur'ani chapter 3 verse number 49. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratin mustaqim. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku, ku bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya raba kanshi da inda kuke cewa shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ma'ana bawa ne na Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa cewa shi Allah ba ne ba, bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Kuma sannan sai mu ƙara zuwa mu duba a cikin, ya ƙara faɗar cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam nuna cewar Allah ne, ma'ana shi Allah ne aiko shi. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Book of Matthew, ya zo a cikin Book of Matthew chapter 15 verse number 21 to 24. Annabi Isa alaihi salatu wasalam 220 224. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya tafi ya da'awa, sai ga wata mace ta zo ta rugo da gudu ta zo gurin shi. Tana zuwa gurin shi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, take cewa aljani ya buge mata ɗanta, mana yarta mace, take cewa ya warkar da shi. Ta yi magana, ta yi magana, Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai ba ta amsa ba, bai kula ta ba. Tana cikin maganan nan, shikenan bai ba ta amsa ba. Sai ta koma wajen ɗalibansa, tana musu maganganun nan, tana ta musu maganganun nan, tana ta musu maganganun nan. Annabi Isa alaihi ba su ce mata komai. Suka samu Annabi Isa, suka ce wannan fa ta cika mata da maganganu, tana cewa mana aljani ya buge mata yarta. Annabi Isa yana buɗe baki a cikin wannan ayar, ga ta nan, yana buɗe baki, Annabi Isa alaihi salam ya ce shi wajen tumakancan Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi, domin ita wannan matar ba ta daga cikin mutanen da Allah ya aika ta gare su. Ma'ana shi baya, Annabi Isa baya daga cikin mutanen da Allah ya aika shi zuwa wajenta. Ita ba ta daga cikin su. Shi kadai Allah ya aika zuwa Bani Isra'ila, ba ta daga cikin Bani Isra'ila. Matan ba ɗaya daga cikin Bani Isra'ila ba ne. Ta zo ta same shi da wannan abu. Za mu ga cewar a nan gurin gashi ya ce shi kadai wajen Bani Isra'ila ka aiko shi. To ku kuma fastoci a yanzu ku kuna cikin Bani Isra'ila ne? Kuna cikin Bani Isra'ila ne? Ba ku daga cikin Bani Isra'ila. Allah fa ya aika shi ne zuwa ga Bani Isra'ila kadai. Ga aya ta Qur'ani kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa, ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 49, Allah yake cewa Rasulullah bani Isra'ila anni qad tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min kadiri fa anfaku fi fayakun da rabbi iznillah wa ubur lakum mar labana sabi wa unabbikum ma takulu ma dakiruna fi bitikum inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Zamu ga cewa Allah subhanahu wataala, ma'ana shi annabi ne zuwa ga Bani Isra'ila. Haka Allah ya faɗa, yake cewa inni qad tukum bi ayatin min rabbikum, yake cewa ya zo musu da aya daga wajen ubangiji su, inni akhluqu lakum min kadiri fa anfaku fi fayakun da rabbi iznillah. Yake cewa yana iya halitta tsuntsu ya busa masa rai kuma ya tashi da izinin Allah, ya busa masa rai, izinin Allah tashi. Haka za mu ga cewa da izinin Allah ke komai. Kuma ya warkar da wabarin lakama, ya warkar da makaho, wala barasa da kuturu, wa unabbikum bima ta'kulun, kuma ya ba ku labarin abubuwan da ya ba su labarin abubuwan da ya ci suka ci, wa ma dakiru fi, da kuma abin da suka tattala a cikin gidajensu. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ko ba dan Allah ba ne, bawa ne na Allah.
Da abin da suka tattala a gidansu. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Lalle a cikin wannan aya ce a gare in kun ce ku mu'minin. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Allah ne aika shi zuwa ga Bani Isra'ila kadai, ba duka duniya aka aiko shi ba, duka duniya aka aiko shi ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah iya Bani Isra'ila kadai aika shi. Amma ku zo ku ce wai shine hanyar tsira. Domin ayar da kuke cewa Annabi Isa shine hanyar tsira, wallahi ba ku fahimce ta ba, ba ku fahimce ta ba. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 6, kuke cewa Annabi Isa yake cewa shine hanyar tsira, babu wanda bai ji jan Allah sai ta hannunsa. To ya mu zo ma'ana tunda kake nufi ayar, abin da take nufi fa a zamanin Annabi, misali yanda ayar take magana kai tsaye shine cewar a zamanin Annabi Ibrahim babu wanda zai samu rahama Allah sai ta hannun Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ga mutanensa. Shine dalilin da yasa Annabi Isa ce shine hanyar tsira, babu wanda zai ma'ana shine hanyar tsira, shine hanyar tsira. To shine wannan abin da ke nufi, domin ke cewa shine hanyar tsira to the Father, zuwa wajen Allah. To garanti haka yake, amma a iya Bani Isra'ila kadai wannan take magana, iya mutanensa da Allah ya tura shi wancan time da ya tura shi ne iya ga mutanensa kadai, iya mutanensa. Sai mu dawo kuma kan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ma'ana da Annabi Isa ce shine hanyar tsira ga mutanensa, shi ma Annabi Ibrahim a zamaninsa shine hanyar tsira ga mutanensa. Babu wanda zai samu rahama Allah sai ya bi ta hannun Annabi Ibrahim, domin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, domin shine hanyar tsira. Sai mu zo kan hannun Annabi Isa alaihi salatu wasalam, a faɗin da cewar a Gospel of John chapter 14 verse number 6 babu shine hanyar tsira zuwa wajen Allah kenan. To za mu ga cewar nan shine hanyar tsira ga mutanensa. Sai mu zo kan hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hanyar tsira ga wannan mutanen duniya baki ɗaya, don babu wanda zai samu rahama Allah duk inda kake a faɗin bangon duniya ta gabas ko faɗin bangon duniya ta yamma ko bangon duniya ta kudu ko ta arewa, ta ko ina a duniya, in kana cikin duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hanyar tsira a gurinka. In dai ka bi wata hanya, wani addini wanda ba addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin, wallahi wuta zaka tafi. Domin Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin chapter 3 verse number 19, Allah yake cewa inna dina inda Allah islam. Allah yake cewa lalle addini a gurin Allah, addini a gurinsa shine addinin Musulunci, shine kadai addinin Musulunci, shine kadai addinin Musulunci. Addinin da Allah ya bauta masa da shine addinin Musulunci. Duk mutumin da ya sake bi wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, wallahi wuta zai tafi. Domin ayan nan ga abin take faɗa, Allah yake cewa inna dina inda Allah islam, lalle addinin, ma'ana addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. Duk wanda ya bi wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, wallahi wuta zai. Kuna mutane ƙarya, kuna cewa ma'ana Annabi Isa shine hanyar tsira. Za mu ga cewa wannan aya take faɗin Gospel of John chapter 14 verse number 6, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a wannan zamanin shine hanyar tsira, domin Allah subhanahu wataala yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ke cewa ba mu aiko ka ba sai ga mutanen duniya baki ɗaya, baki ɗaya. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, duka mai bishara ko mai gargaɗi. Haka Allah ya tura shi dukkan mutanen duniya ne. Wata kuma Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah yake cewa mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga halittu. Za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Sai mu je mu duba cikin Timothy. A cikin Timothy, ma'ana Bible yake cewa ma'ana ba mutum ba zai ga Allah ba, ba zai ga Allah ba. Tunda kun ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ne, ai Bible ya ce mutum ba zai ga Allah ba. To shikenan, mu je mu duba cikin Timothy chapter 6 verse number 16. Ma'ana to shi ai ya aka ko mutane a zamanin Annabi Isa suka gashi? Ya aka a zamanin Annabi Isa suka gashi? Kuma ai Bible ya ce, kun ga kun karya mata maganar Bible. A Timothy chapter 6 verse number 16, ai an ce mutum ba zai ga Allah ba, mutum ba zai ga Allah ba. To ya aka kuma, ya aka kuma, ya aka kuma a can an ce mutum ba zai ga Allah ba, ku ya kuke cewa kuma Annabi Isa Allah ne? A zamaninsa mutanensa ba su gashi ba? Mutanensu ba su gashi ba? Tambaya nake, ku ban amsa. Ai mutanensa a lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mutanen da Allah ya aika musu Annabi Isa sun ga Annabi Isa, ai sun gashi. Kun san da wannan, sun gashi. Tunda ai daga cikin, in ka duba daga cikin Gospel of, in ka zuwa cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1 to 6. Ai a nan gurin Thomas ne tambaye shi, ya ce ya nuna masa hanyar tsira. Annabi Isa ya ce shine hanyar tsira. In ka bi tun daga farko abubuwan da ya faru, ai da ke cewa zan je inda zan je, kuma za ku je. To anan in ka duba za ga cewar anan gurin ai tambaye shi akai, su ya aka saka shi. Dukkan wai ayoyi nan ma ku zo ku ce Allah ne. Ai Timothy, kamar da faɗa, Timothy ya ce mana mutum ba zai ga Allah ba. To ya aka yi shi kuma a nan gurin mutanensa Annabi Isa alaihi salatu wasalam a can suka ga shi, suka ga Annabi Isa? Kaga za mu ga cewa abin da kuke faɗa ƙarya ne, ba ku da hujja, kawai kuna idan da ku halakar da jama'a ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Sannan sai mu duba kuma a Numbers chapter, ya zo a cikin Numbers, ya zo a cikin littafin, ya zo a Bible, a Numbers chapter 23 verse number 19. Bible yake cewa ma'ana Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane. A ƙarshe ke cewa da zai magana ya cikawa. To za mu ga cewar Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane, ba ɗan mutum bane. To ya aka yi haka? Ya aka yi ta zo kuka ce kuma a nan gurin kuka ce kuke cewa kuma ma'ana Annabi Isa Allah ne? Shi kuma Annabi Isa, sai mu koma a cikin, ya zo a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa, "Me yasa kuke neman kashe ni, mutumin da yake faɗa muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah, da ya ji daga gurin Allah?" To za mu ga cewar Annabi Isa mutum ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Ga aya nan a cikin Timothy, kamar da a cikin Numbers, kamar da muka faɗa, wanda aka ce, wanda Bible ya ce, Timothy, a cikin Numbers chapter 23 verse number, chapter 23 verse number 19, Allah yake cewa, ma'ana Bible yake cewa Allah ba mutum bane ko ba ɗan mutum bane. To yaya ya ce ba mutum bane ko ba ɗan mutum bane? Shi kuma Annabi Isa ai ya siffata kansa da wannan, da mutum. Ya ce shi mutum ne a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40, verse number 40 ya ce, "Me yasa kuke neman kashe ni, mutumin da yake gaya muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah?" Za mu ga cewar kun yi ƙarya a nan gurin. Ƙarya kuke da kuke cewa Annabi Isa dan ma'ana Allah ne. Ƙarya kuke yi. Annabi Isa ba dan Allah bane, bawa ne na Allah. Ƙarya kuke. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 20 14. Bible yake cewa, Annabi Isa yake cewa, "Ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa." Za mu ga cewar ya ba da bisharar zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maganganun da kuke cewa Annabi Isa Allah ne, ƙarya kuke, ba ku da hujja akan haka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam is not God and not son of God. Allah bane kuma sanan ba dan Allah bane. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya, domin Allah kaɗai ake bauta.